نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 5 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 13 watan 5 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Al-Ustaz Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 39 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata muna cikin al-mabhathu thamin, wanda malam ya kawo yake bayani akan abin da ya shafi littattafai da aka wallafa ingantattu da suke bayani akan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ambace siha a ciki, Sahih Bukhari da Muslim, bayan nan ya biyo bayan su da sahih na Imam Ibn Khuzaima da na Ibn Hibban, wanda su ma sun sanya sharadi na fitar da hadisai sahihai, amma sai dai kuma akwai hadisai da ba su cika wayannan sharuɗan ba, da kuma littafin Al-Mustadrak na Imam Abu Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi, wanda shi ma akan abin da ya shafi hadisai ingantattu, wanda ya yi istidraki mai Imam Bukhari da Muslim kan wasu hadisai waɗanda suna kan sharaɗinsu amma kuma ba su fitar da su ba. Wanda mun yi bayani akan cewa Imam Bukhari da Muslim ba wai duka hadisai sahihai suka fitar ba, akwai hadisai da yawa ingantattu wanda kuma suna kan sharaɗinsu ɗin amma kuma ba su fitar da su ba, ba don kuma saboda tsoron kar littafin ya yi tsawo sosai. Wanda a yau za mu tashi da kan al-Mukhtara na Libya al-Maqdisi na al-Imam Abdiya al-Maqdisi. Mala yake cewa uktulifa fi ismi hadha al-kitab fasammahu ba'dhum bil Mukhtara wa ba'dhum bil ahadith al-Mukhtara. Mala ya ce an samu saɓani wajen sunan wannan littafin al-Mukhtara na Abdiya al-Maqdisi, wasu suka sanya masa suna al-Mukhtara, wasu kuma suka kira shi da suna al-ahadithu al-Mukhtara. Wa sammahu as-Sayyid Muhammad Ja'far al-Kattani bil ahadith al-Jiyad al-Mukhtara mimma laysa fi as-sahihaini aw ahadihima. Yace akwai ɗaya daga cikin malamai, Muhammad ibn Ja'far, wanda ya sanya masa suna cewa al-ahadithul jiyad al-mukhtara mimma laysa fi sahihaini aw ahadihima, wato hadisai wanda suke masu kyau, wanda suke zababbu, wanda ba su cikin Sahih Bukhari da Muslim ko kuma ɗaya daga cikin su. Yace wa hadhihi tasmiya al-akhira tunasibu madmun al-kitabi wa ma jaa fi muqaddimati al-muallif. Wannan suna na ƙarshe ɗin, Malam ya ce yana ƙunshe da abin da littafin yake ƙunshe da shi, wato ya fi munasaba da abin da ke cikin littafin da kuma abin da ya zo a muƙaddima na shi mawallafin littafin, wato Imamu Diya al-Maqdisi. Ya ce mu'allifuhu, wanda ya wallafa littafin, huwa al-Imamu al-Hafiz an-Naqid Diyauddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahid ibn Ahmad al-Maqdisi thumma ad-Dimashqi al-Hanbali al-Mawlud sana. Yace wannan shine sunansa wanda ya wallafa littafin. Wannan an haife shi shekara 569, ya rasu kuma 643. Kenan rayuwarsa ya rayu ne Kusan a ƙarni na shida, haka kuma ya shiga ƙarni na bakwai a raye. التزم الضياء المقدسي في كتابه هذا ذكر ما صح من الأحاديث. Yace ya lizimci fitar da hadisai waɗanda suke ingantattu a cikin littafinsa, mimma lam yukharrijuhu al-Bukhari wala Muslim fi sahihaihima, hadisan da Bukhari da Muslim ba su fitar da su ba a cikin sahih nasu. Qala al-Hafiz as-Suyuti wa minhum ay mimman sannafu fi sahih. Yace daga cikin su, yana nufin wayanda suka wallafa littafi kan abin da ya shafi hadisai ingantattu, Al-Hafiz Diyauddin Muhammad ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi jama'a kitaban sammahu Al-Mukhtara iltazama fihi sihha, wanda yake cewa daga cikin wanda suka wallafa littafi sahihai wanda suka sanya hadisai sahihai a ciki akwai Diyauddin Al-Maqdisi, ya tara hadisai ingantattu ya sanya musu suna Al-Mukhtara, wanda ya lizimci fitar da hadisai ingantattu. Amma sai dai an samu wasu hadisai wanda aka masa istidraki a kai, wanda hadisai ne wanda ba su inganta ba, amma sai dai ba su da yawa, hadisai ne ‘yan kaɗan. Ya ce wa hadha zahiru min unwanil kitabi wa min muqaddimatil muallif. Mala ya ce duk wanda ya duba wannan zai ga shine zahiri abin da yake daga sunan littafin da kuma muqaddima na shi mawallafin, haythu qala, ta yanda yake cewa hadhihi al-ahadithu ikhtartuha mimma laysa fil Bukhari wa Muslim. Yace waɗannan hadisai ya zaɓo su ne hadisai da ba su cikin Bukhari, ba su cikin Muslim, illa annani rubbama dhakartu ba'da ma awradahu al-Bukhari mu'allaqan. Yace sai dai yana iya ambatar wasu hadisai da Imam Bukhari ya koro su ya kawo a littafinsa, amma mu'allaq, wato babu isnadi, ko kuma ya zama ya shafe isnadin daga kan malaminsa. Wa rubbama dhakarna ahaditha bi asani da jiyad laha illa. Yace yana iya ambatan hadisai da isnadi masu kyau, amma kuma idan aka yi bincike sai a samu hadisin yana da illa, tunda dama illa na hadisi ba a fili yake ba, yana ɓoye ne. Illa na hadisi, in ka ji malamai suna cewa wannan hadisin yana da illa, to galiban illan tana ɓoye ne, ba ta fili. Shine suke cewa ma zahiruhu assalama, wanda za a ga zahirinsa assalama ne, babu wani illa a tattare da shi. Amma kuma aka yi bincike sai a samu wani illa wacce take taqdahu fi sihhatil hadith, tana suka wajen karɓan wannan hadisi ɗin, akan ta fitar da hadisin daga inganci. Sai dai wani lokaci kuma akwai illan da baya sa a mayar da hadisi, kawai illa kawai an samu wahami ne daga wasu daga cikin marwaita hadisi. Yace fa nadhkuru bayana illatiha hatta yu'rafa dhalik. Yace sai mu ambace, mu yi bayanin illan wannan hadisin domin mutane su sani. Yanzu akwai daga cikin hadisai masu illa wanda za ka ga sun inganta, amma kuma ba za a yi aiki da su ba, irin hadisan da Imamu Tirmidhi ya yi bayani a kai wanda aka shafe hukuncinsu, wanda an shafe hukuncin hadisin, saboda haka ba za a yi aiki da wannan hadisin ba ko da kuwa ya inganta. Yake cewa wa qad sahhaha ad-Diya fiha fi kitabi hadha ahadith kathira. Yace Imamu Diya al-Maqdisi ya inganta hadisai da yawa a cikin wannan littafi nashi al-Mukhtara, lam yusbaq ila tasihiha, wanda ba a samu wasu da suka rigaye shi wajen inganta waɗannan hadisan ba. Kama qala Suyuti wa ghayru, kamar yadda Imamu Suyuti da waninsa suke faɗa. Wa sallama al-ulama'u lahu tashihahu, ya ce malamai sun sallama masa wannan tasihi da yayi, inganta hadisai da yayi, wanda ba a samu wasu daga cikin magabata da suka rigaye shi inganta waɗannan hadisan ba. Illa ahaditha yasiratun jiddan, ya ce sai dai hadisai ‘yan kaɗan sosai, Tu'aqqibat alaihi, wanda wasu malamai suka zo suka bi kan wayannan hadisan suka masa gyara, wanda ya inganta su, amma kuma hadisai ne wanda ba su kai matsayi na siha ba, wasu ma ba su kai hasan ba, hadisai ne masu rauni. Kenan wannan yana nuna cewa ana iya samun hadisi a samu wani mutaƙaddim bai yi magana a kai ba, a samu wani kuma daga cikin mutaakhirun ya zo ya yi magana a kan wannan hadisin da'afan wa tashihan, ya inganta hadisin ko ya raunata shi. Kamar yadda Imam Ad-Diya al-Maqdisi, wanda idan muka duba ƙarnin da ya rayu, wanda ƙarnin da ya rasu, ya rasu a ƙarni na bakwai, wanda ƙarni na bakwai ƙarni ne wanda ya yi nesa sosai, musamman da ƙarnin littafan da malam ya ambace su a baya, na su Bukhari da Muslim da sunan wannan na Sahih na Ibn Khuzaima da kuma Sahih na Ibn Hibban da Mustadrak na Hakim, wanda ya ɗan yi nesa sosai daga zamaninsu, daga ƙarnin da suka rayu. Amma kuma aka samu ya yi tashihin wasu hadisai, kuma malamai suka sallama masa ma wannan tashihi da ya yi, inganta hadisai da ya yi, suka karɓi wannan. Kenan wannan yana nuni ko raddi ne za mu ce ga duk wani da yake suka ga wani malami, ko da malamin mu'asir ne, ce a yau irin sai su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wanda yana daga cikin juhudi da ya yi, ya inganta hadisai da yawa, wasu hadisan ma ya raunata su, wanda za a samu wani lokaci wani hadisin ya zama sahih ko a ce sahih li ghairihi, wanda a samu la'alla magabaci ya raunata wannan hadisi, sai a samu yau Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya zo ya sa wannan hadisin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ba yana mayar da hukuncin shi wancan mutaqaddim din ba ne. Yawa, shi ma a wajensa hadisin da'ifi ne, la'alla ta wancan hanyar da wancan yayi hukuncin. Domin hadisi yana iya kasancewa yana da hanyoyi sama da 20. To shi wanda yake mutaqaddim wani lokaci ma za a zo a tambaye shi akan nafsin wani hanya da aka rawaito hadisi, a ce wane wane ya rawaito hadisi daga wane, sai a ce a wannan ai da'ifi ne saboda yana da illa, malamai sun yi magana akan shi. Kenan sai hukunci akan wannan hanyar da aka tambaye shi. Shi kuma wanda yake mutaqaddim a mutaakhir a yau, da ya zo sai ya haɗa kan wayannan hadisan gabaki ɗaya ya dirasa a kansu. Da ya dirasa a kansu sai ya fita da cewa wancan hanyar mai rauni ne, amma kuma an samu wasu hanyoyi da aka rawaito wannan hadisin, in ma ya zama lafazinsu ɗaya ko kuma ya zama duka ma'anansu ɗaya amma lafuza sun bambanta. Sai ya hukunci da cewa wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahih, sai ya ce masa ko sahih da gairihi, hadisi ne wanda yake ya inganta amma kuma ba ta wata hanya daban. Amma asalin hanyar da aka rawaito wannan hadisin ko wanda wancan magabacin ya yi magana a kai, wannan hanyar mai rauni ne. To ana iya samun irin wannan. Shi yasa da aka ji wani ya zo yana raddi wasu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce ta yaya za a samu wani mutaqaddim ya zo ya inganta hadisi ko ya raunata hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya zo ya kawo wani hukuncinsa. Wanda duk wannan hukunce-hukunce da suke yi ba wai haka kawai da molanka suke yi ba, suna bincike kafin ya yi isdarin wani hukunci ma hadisi, ya ce hadisin sahihi ne ko hadisi ne da'if ko hasan, akwai bincike da yawa da yake, kuma sai ya jama'a turuq, wannan hanyoyi na waɗannan hadisan gabaki ɗaya. Wanda lokacin da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, lokacin da ya yi aiki mahadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa yawan littafan da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi amfani da su lokacin dukkan su makhtutat ne. Wasu littafan ma ba buga su kamar yadda suke haka a littafi ba, kamar yadda mu yake da sauƙi a wajen mu wajen ɗauka mu karanta. Wasu littafan haka yi istifada da su, suna nan a rubutun hannu na su wayannan magabata da suka yi wallafa littafai ɗin. Ba ma yau sai a zo a samu wani yana sukan su, la'alla ko ya soke su, ya ce ma su ba san fiƙihu ba, cewa kawai hadisi suka sani ba su da fiƙihu.
Wanda Sheikh Muhammad Nasir Albani, duk wanda ya san shi, littafai da ya wallafa, akwai littafai da ya wallafa da yawa a babi wanda yake na fiqihu, malami ne wanda yake muhaddith, kuma faqihi ne, kuma mujtahid ne. Wanda shi kuma kuskure, wannan kuma babu wanda baya kuskure. Amma abin da suka yi na hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas abu ne wanda yake la tu'addu wa la tuhsa. Littafai da suka wallafa na hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a nan dan an samu shi Imam Diya al-Maqdisi ya yi tasihin wasu hadisai, wani ba zai ce ai shi mutaqaddim kuma ya kamata a ce an samu wasu wanda suka gabace shi sun yi tasihin kafin lokacinsa ba. Akwai maganar da Imam Ibn Salah ya yi, Shahrazuri, cikin muƙaddima nashi akan batun shin batun tashih da tad'if na hadisai shin ya ƙare tun daga wancan zamanin ko kuwa akwai shi a yau. A lokacin Sheikh Ibn Salah maganar da ya faɗa ya yi ƙoƙarin kaman korewa. To amma da ya kore sai ya magana akan ahaliya na su wanda suke zamanin cewa akwai rauni. Tabbas akwai rauni da wanda suke a zamanin nan a ce za su ringa ƙoƙarin tasihi ko tad'ifi na hadisai. To amma idan har aka samu wanda yake da ahaliya ɗin, wanda ya kai yayi ɗin, kuma aka samu hadisan da zai iya inganta su ko ya raunata su ɗin, wannan babu laifi, ba za a kore ba. Yawa, amma in ya kasance zamanin akwai rauni, an rasa waɗanda suke za su yi irin wannan, wannan za a kore saboda ba su da ahaliya. Amma idan aka samu masu ahaliya ɗin, wanda suke da ilimi na sanin illoli na hadisai, domin shi hadisi ba kawai haka za ka zo ka gan shi kawai ka masa hukunci da inganci ko rauni ba. Shi yasa an tambaye su Ibn Ma'in, su Ali ibn al-Madini akan yadda suke hukunci mahadisai cewa hadisan suna da illa, sai yake cewa wannan ilimin ilhami, domin duk wanda yake mumarasa yawan karanta sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau da gobe, in ya zama yana mumarasa koyaushe, to wani lokaci yana karanta wani abin da yake da illa, sai wani abu ya faɗo masa na cewa wannan ba zai taɓa kasancewa haka ba. Kuma idan aka yi bincike aka je sai a samo tabbas akwai kuskure ɗin a ciki. Allah subhanahu wataala ilhami yake musu, wanda a lokacin ya su fahimci cewa tabbas akwai illoli a cikin wannan hadisi ɗin. Domin wannan yana daga cikin falala da Allah subhanahu wataala ya ma wannan al'umma ɗin na bin bankaɗo irin waɗannan hadisai waɗanda suke ba su inganta ba, ko wanda suke hadisai na ƙarya da wasu suka shigar da shi cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin alwadda'un wayanda suka shahara wajen ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Muhammad ibn Sa'id al-Maslub, lokacin da aka zo za a kashe shi, sai yake faɗa wa khalifan, ya ce in ka kashe ni yanzu akwai hadisai na ƙarya da na saka su wanda sun yaɗu a cikin mutane, sun kai kusan guda 4,000. Idan ka kashe ni ba za a samu wanda zai yi bayanin waɗannan hadisan ba. Saboda haka yana neman a bar shi a raye saboda wai ya yi bayanin waɗannan hadisan. A lokacin ya ce masa za mu kashe ka, Allah subhanahu wata'ala zai aiko wasu wanda za su zo su yi fatali da waɗannan hadisan, za su bankaɗo su duk inda suka shiga. Domin duk maganar da ya kasance ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tabbas malaman hadisi suna karanta shi za su fahimta, in ma ta ɓangaren isnadi, wanda kuma dama ta nan suke fara bincike akan abin da ya shafi illa na hadisi, su fahimci hadisin ingantacce ne ko kuma mai rauni ne, tare da cewa daga baya kuma suna duba shi ma matani ɗin. Amma mafiya yawan abin da malaman hadisi suka fi dogaro da shi shine isnadi, domin duk hadisin da ka samu yana da illa, to ka koma kan isnadinsa. Idan ka samu hadisi mataninsa yana da matsala, to ka koma kan isnadin, aka samu isnadin ma yana da matsala. Wani lokaci kuma Malamai za su zo su ce la'alla hadisi su masa hukunci, su ce wannan isnaduhu da'if, su ce isnadinsa mai rauni ne. Kenan hadisin yana da matani, a mataninsa yana da isnadin da suka zo ingantattu. Domin yin hukunci ma isnadi daban da kuma yin hukunci wa matanin hadisi daban. Ana iya hukunci wa matanin hadisi, wa isnadin hadisi, a ce isnadin yana da rauni. Kenan akwai isnadin da aka rawaito hadisin wanda bai da rauni. Kenan an yi hukunci akan wancan isnadin cewa bai inganta ba. Malam yake cewa lakin qala Sheikh Nuruddin Itir untuqida ala alkitabi tashiha hadith la tablughu rutbata sihha. Yace wasu sun yi nakadi ma littafin na shi Ad-Diya al-Maqdisi cewa ya fitar da wasu hadisai waɗanda suke ba su kai rutuba na hadisi wanda yake sahihi ba. Bal wala rutubatal hasan, suka ce ma ba su kai martaba na hasan ba. Nabbaha al-ulama'u fi shuruhi kutubil hadisi alaiha, wanda malamai sun faɗakar akan waɗannan akan cikin sharhohi da suka yi na littafan hadisi limunasabati takrijiha, wajen abin da ya shafi da in suka zo takriji na hadisan suka fitar da shi, suka fitar da takrijin hadisin, suka yi takrijinsa daga littafan da aka fitar da su wayannan hadisan, daga ƙarshe sai su masa hukunci. Kamar yadda Imam Ibn Hajar yana da littafi a Talkhisul Habir, wanda shi ma littafi ne na takriji na hadisai. Haka akwai kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya yi al-Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, wanda shi ma littafi ne sosai mai muhimmanci wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya wallafa shi. Malam yake cewa wa min zalika hadithu rak'atani min muta'ahhilin khairun min thintaini wa thamanina rak'atan min al'azab. Yace wai wani hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rakawoyi guda biyu na mai iyali, wato mai mata, ya fi alkhairi fiye da rakawoyi guda 82 na goro. Wannan hadisi ne wanda yake bai tabbata ba, hadisi ne wanda yake na ƙarya. To Diya al-Maqdisi ya kawo hadisin cikin littafinsa na al-Mukhtara, wanda babu wani bambanci tsakanin sallan mai aure da wanda yake bai da aure. Haka wajen limanci babu bambanci tsakanin mai aure da wanda yake bai da aure. Duka wayannan ba a sanya wani sharaɗi ba a cikinsu. Saboda haka ibadan wanda yake mai aure da mara aure duka ibadunsu ɗaya ne. Abin da ya shafi azumi, ladan da shi wannan yake da shi, shi ma haka wancan. Haka sallah, abin da wancan yake da shi, shi ma haka wannan shi ma shi yake da shi. Sai dai abin da ya shafi ibada kamar yadda muka sani, khushu'i a cikin sallah yana daga cikin abin da yake ƙara daraja da kamala da sallan bawa. Haka da nutsuwa a cikin sallan. Yawa, yadda in ya kasance misali shi tuzurun bai da nutsuwa, misali ya rasa nutsuwa, ya rasa kushu'i a cikin sallah, shi kuma wannan ya samu kushu'i, ya samu nutsuwan. Sai dai kuma wani lokaci ana samun wani mai auren rikicewansa ya fi na wanda bai da auren. To saboda haka akan wannan a taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai rauni, wanda kuma an fitar da shi a cikin wannan littafin. Yace rawahu Tammam fi fawaidihi wa Diya fil Mukhtara an Anas, wanda an rawaito Tammam ya rawaito shi cikin littafin sana al-Fawaid da Imam Diya al-Maqdisi a littafin sana al-Mukhtara daga Anas ibn Malik. Qala Suyuti, Imam Suyuti yake cewa a cikin littafinsa fil La'ali al-Masnu'a, abin littafi ne da ya wallafa akan hadisai waɗanda suke na ƙarya, wanda ya wallafa hadisai, ya wallafa littafin domin fitar da hadisai waɗanda suke na ƙarya. Ya fitar da shi wannan hadisin yake cewa akhrajahu min tariqi Baqiya Abdiya fil Mukhtara Lakin ta'aqqabahu al-Hafiz Ibn Hajar, ya ce ya fitar da shi ta hanyar Baqi, a ta hanyar Baqiya a cikin Abdiya na a cikin Abdiya na al-Mukhtara na Abdiya al-Maqdisi. Shi Abdiya al-Maqdisi ya fitar da shi ta hanyar Baqiya a cikin littafinsa na al-Mukhtara. Lakin ta'aqqabahu al-Hafiz Ibn Hajar fi atrafihi. Ibn Hajar ya dai masa kwaskwarima cikin littafinsa na atraf da yayi, faqala, domin yayi atraf wa littafin al-Mukhtara din, ba littafinsa wancan Itaful Mahara ba. Yake cewa faqala hala hadithun munkar, ya ce wannan hadisi ne mai rauni sosai, ma li ikhrajihi ma'nan, bai ga, ya ce babu wani fa'ida wajen fitar da wannan hadisi. Saboda haka duka wayannan hadisan hadisai ne wanda suke suna da rauni. Wa qala adh-Dhahabi fil Mizan batil. Imam Az-Zahabi a cikin littafin sa na Mizan al-I'tidal fi Naqd ar-Rijal yake cewa wannan hadisin batil, hadisi ne ɓacecce. Qultu la'alla hadha min al-qalil al-muntaqat. Mala yake cewa la'alla wannan yana daga cikin hadisai kaɗan ɗin wanda aka masa intikadi a kai wanda ba su inganta ba. Sai yake cewa qad hadiya kitab al-Mukhtara bi thana'i kathirin min al-ulama, ya ce littafin ya samu yabo sosai na malamai da yawa. Faqala al-Imam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa tashihul Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Abdul Wahid al-Maqdisi fi muktarihi khairun min tashihil Hakim. Yace inganta hadisai da Imam Abdiya al-Maqdisi yake yi a cikin littafin sana al-Mukhtara ya fi inganta hadisai da Imam al-Hakim yake yi. Kenan Imam Abdiya al-Maqdisi ya fi shi taharri, ya fi shi tantance hadisai, domin shi ya fitar da hadisai da yawa a cikin littafin na al-Mustadrak da sunan cewa ya yi istidraki wa Bukhari da Muslim, amma kuma sai ya afka cikin wasu hadisai da yawa waɗanda suke masu rauni. Wasu sun inganta suna kan sharaɗin Bukhari da Muslim, bayan nan kuma akwai da yawa waɗanda suke hadisai ne masu rauni. Yace fa kitabuhu fi hadha al-babi khairun min kitabil Hakim bila rayb. Yace littafinsa a wannan babin ya ce yafi alkhairi fiye da littafin Imam al-Hakim, ya ce babu kokonto, inda mai ya'rifu al-hadith, ya ce amma fa a wajen wanda ya san me ilimin hadisi. Duk da cewa a yau littafin al-Mustadrak ya fi sanuwa a wajen mutane fiye da littafin al-Mukhtara na shi Diya al-Maqdisi. Littafin al-Mustadrak ya fi shi sanuwa, wala Allah ko saboda shi littafin Imam al-Hakim kusancinsa da zamanin su Bukhari da Muslim da kuma ɗalibai da yake da shi wanda su ma suka yi hidima ma littafinsa. Domin yana daga cikin abin da yake ƙara sa littafan malami su yaɗu ko kuma iliminsa ya yaɗu, hidiman da ɗalibansa za su yi ma shi ilimi. Domin in muka duba magabatanmu na ƙwarai, tabbas sun samu kulawa sosai, ko littafansu ya samu kulawa sosai daga wajen ɗalibansu. Shi yasa mafiya yawan littafai da yau ake karanta su, sawa'an hadisai ne ko wasu littafai da aka wallafa su babin fiƙihu da sauran abuwab ɗin, za ka samu yawanci ba rubutun malami mawallafin littafin ba ne, za ka samu rubutun ɗalibansu ne. Inda aka ɗauko Sahih Bukhari, yawanci Sahih Bukhari za a samu riwayan shi Muhammad bin Yusuf ne al-Firyabi ko al-Firabri, Muhammad bin Yusuf al-Firabri, wanda kusan yanzu yake hannunmu. Akwai riwaya na su Abu Dhar al-Harawi wanda su ma duka akwai su, to amma wanda ya fi shahara shine riwayan shi Firabri. To saboda haka wa'annan haka in ka bi kansu sai Muslim, Sunan na Abi Dawud, Sunan Nasa'i, su Sunan na Ibn Majah, Tirmidhi, duka za ka samu yawanci duk wanda aka yi itimadi da su rubutun ɗalibansu ne, ba asali rubutun hannunsu ba. To wannan yana daga cikin abin da yake sa littattafan malami su zama sun yaɗu sosai, kuma sun samu kulawa sosai, sun samu inaya tamma daga wajen ɗalibansu, kuma littafin ya zama ya yaɗu sosai. Kuma wani lokaci abin da malamai suke, musamman wanda ya zo zai yi ta haƙiƙi na littafi, idan ya kasance akwai kwafi da yawa na ɗaliban, malami yana da ɗalibai sun kai 10, kuma kowanne kwafinsa yana nan, to za su yi muƙarana, wato za su haɗa littafan sai su ga na wane ne ya fi cika, waye ya fi kiyaye maganganun malamin. Domin za a iya samu da Allah akwai hadisan da wasu wannan yana da shi, amma kuma wannan bai da wayannan hadisan. Akwai wanda za a samu ya fi lizimtan malamin, to dole za a yi itimadi a kan nashi, sai kuma a yi istifada da sauran wanda yake cikin na wa'incan ɗin. Yawa duk abin da aka samu shi wannan bai kawo ba, sai a shigar da shi, sai a yi bayani a ƙasa cewa wannan daga riwayan ɗalibin malamin ne wane wane, amma in asalin nuskansa ce ba haka take ba, amma wannan an ɗauko daga kwafi ne na littafin daga ɗalibinsa wane aka ɗauko wannan. To ko yau Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah, littafan Uthaymin da suka yawaita yanzu sosai, mafiya yawan su farraga su aka yi, karatu ne sautiyan, sai aka ɗauko karatuttukan da ya yi aka ringa fitar da su, aka mai da shi littafi, ya zama littafai na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wanda kuma Sheikh Muhammad Nasir Albani yana daga cikin abin da ya fice da shi akan wannan. Duk yawanci littafansa wallafa su yi da hannunsa ya rubuta su, rahimahumullahu jami'an. Saboda haka a nan mala yake cewa fa kitabuhu fi hadha al-babi khairun min kitabil Hakim bila raib inda man ya'rifu al-hadith. Wa qala al-hafiz Ibn Abd al-Hadi اختاره من الأحاديث الجياد الزائدة على ما في الصحيحين، وهو أعلى مرتبة من تصحيح الحاكم، وهو قريب من تصحيح الترمذي وأبي حاتم البستي ونحوهما، فإن الغلط فيه قليل ليس هو مثل صحيح الحاكم. Yake cewa ya zaɓi wayannan hadisai masu kyau wanda ya ƙara akan abin da suke cikin sahihain, wanda wa huwa a'la martaba min tasihih al-hakim, ya fi tasih na Imam al-Hakim inganci, wato shi ɗin ya fi Imam al-Hakim tantance hadisai. Wannan inji Ibn Abdul Hadi, wanda Ibn Abdul Hadi yana daga cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya yi hidima sosai wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai littafinsa da yake da shi wanda ya shahara sosai, Al-Muharrar fil Hadith. Wani littafi ne wanda yake na hadisi, wanda kusan duk hadisan da suke cikin Bulugul Maram duk su ne shi ma a cikinsa. Duk da dama Bulugul Maram bayan shi Al-Muharrar ya zo, wanda Ibn Hajar ya yi istifada da wannan littafin, ya ƙara wasu hadisai da babu a ciki, kuma ya cire mafiya yawan maganganun da Ibn Abdulhadi ya yi wanda suka shafi illoli na hadisi. Domin littafin Al-Muharrar littafi ne na hadisi, kuma littafin fiƙihu ne, kuma littafi ne wanda ya yi maganganu akan ilal na hadisai. To nan in ka duba littafin Bulugul Maram, shi kuma akwai ƙarancin waɗannan a ciki, akwai ƙarancin bayani akan illa, sai dai kawai hukunci a dunƙule, sai ce wannan hadisin da'if, ko ya ce ma'al, ko ya ce kamar yadda ya fi cewa ma'lul, ce wannan hadisin ma'lul ne, yana da illa. Yake cewa wal kitabu wa huwa qaribun min tashihi at-Tirmidhi, wanda ya fi kusa kusa da irin hanya da Tirmidhi ya bi wajen inganta hadisai, wa Abi Hatim al-Busti, da Imam Abu Hatim al-Busti, wanda a baya mun yi bayani muka ce idan aka ce Abu Hatim al-Busti ana nufin Ibn Hibban, amma aka ce Abu Hatim aka yi shiru, to shine Abu Hatim Razi. Yace wa nahwihi ma, da wanda ya kama da su, Fa innal ghalata fihi qalil, domin ce kurakurai da suke ciki ba su da yawa. Laysa huwa mithla sahih al-Hakim, ya ce ba kaman sahih na Abi Abdullahi al-Hakim ba. Yace wal kitabu murattabun ala masanidi sahaba, ya wallafa littafinsa ne akan Musnad na sahabbai, kamar yadda a baya mun yi bayani akan me ake nufi da masanid, kamar yadda Imam Ahmad ya wallafa littafinsa na Musnad, ya wallafa shi akan masanid ba akan kutub da abuwab ba, kamar yadda wasu daga cikin malaman hadisi suka yi. Yace illa annahu lam yukmilu, sai dai bai kammala littafin ba, shi ma haka ya rasu. Wa qad tubi'a al-mawjud minhu fi 13 mujalladan, amma wanda yake hannu an tabba'a shi, an wallafa shi kusan cikin mujalladi 13, bi tahqiq al-ustad ad-doktor Abdul Malik ibn Abdullah ibn Dahish ko Duhaish. Yace da tahqiqin wani malami al-ustad ad-doktor wanda professor ne da ake ce masa Abdul Malik ibn Abdullah ibn Duhaish ko Dahish. Yace wa qad khadama al-kitab ghayra wahidin min ahli al-ilm, ya ce an samu malamai da yawa sun yi hidima ma wannan littafi, littafin al-Mukhtara na shi Diya al-Maqdisi. Fantaqa minhu al-Hafiz Shamsuddin al-Dhahabi kitaban al-Muntaqa min al-Mukhtara ذكره ابن حجر ولا يعرف عنه شيء. إمام الذهبي ya tsamo wasu hadisai daga cikin hadisan al-Muntaka al-Mukhtara din, sai ya sanya musu suna cewa al-Muntaqa min al-Mukhtara, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da Imam Zahabi rahimahullah ya kasance yake yi. Wani lokaci wani magabaci zai wallafa littafi, to littafin la'alla ya ɗan yi nauyi wa ɗalibai wajen karanta shi, to sai ɗebo wasu hadisai a ciki wanda suke masu mahimmanci, wanda ɗalibi zai amfani da su, zai fa'idantu da su, sai ya kusanto masa da su domin sauƙaƙe ma shi ɗalibin ilimi. Haka ya yi ma littafin Minhaju Sunna Annabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Akwai littafi da ya yi Almuntaka na shi Imam Zahabi daga littafin Minhajus Sunna. Haka kuma aka samu wani malami a wannan zamanin, shi ma ya yi ikhtisari na Minhajus Sunna Annabawiyya, ya yi masa muktasar shi ma. Da saboda haka nan Imamu Zahabi ya wallafa wannan littafin, ya tsamo wasu hadisai, ya ebo wasu hadisai daga cikin al-Mukhtara ɗin na Diya al-Maqdisi. Malam ya ce Ibn Hajar ya ambaci wannan littafin, wala yu'rafu anhu shay, amma dai har ya zuwa yau littafin ba a san inda yi ba, ba a same shi ba. Wa allafa Ibn Hajar fi atrafihi kitaban ismuhu Al-Inara fi Atraf al-Mukhtara. Haka Ibn Hajar ya wallafa littafi akan atraf na su hadisan al-Muntaqa, hadisan al-Mukhtara na Diya al-Maqdisi, wanda mun yi bayani akan atraf, shine zai ambaci wani ɓangare wanda ya fi shahara daga hadisi, sai ya ambace shi ba tare da ya ambaci matanin hadisin gabaki ɗaya ba. To ya yi ma littafin al-Muntaqa, ya afuwan, ya yi wa littafin al-Mukhtara na shi Diya al-Maqdisi, ya sanya masa suna Al-Inara fi Atrafi al-Mukhtara. ذكره السخاوي وقال في مجلد ضخم لكن لا يعرف عنه شيء الآن. Yace Imam Sakhawi ya ambaci wannan littafin da Ibn Hajar yayi a cikin littafin na Al-Jawahir wa Durar. Shi Imam Sakhawi yake cewa Ibn Hajar ya masa atraf a wani mujalladi wanda yake mai girma, mai kauri sosai, sai dai har ya zuwa yau ɗin nan ba a san komai daga wannan littafin ba, wato shi ma ba a same shi ba. Ina akwai littafai da ake samun su wani lokaci su ɓace. Ɓacewar littafi kuma wani lokaci yana iya kasancewa ƙarancin kofi na littafin. La'alla in ya kasance Ibn Hajar shi kaɗai yake da kofin, Ɗalibansa ba su da shi, to ana iya samun littafin shi ma da Allah ya ɓace. Ko kuma ya zama littafin yana da shi amma yana hannun wani, la'alla shi kuma wannan bayan shi ba wanda yake da wannan kwafi ɗin. To sai shi ɗin ko wani abu ya zo ya faru da shi na gobara ko ruwa ko wani abu ya zo ya tafiyar da littafin, shi ma daga nan sai a nemi littafin a rasa shi. To haka su Shekul Islam Ibn Taimiyya malamai suke cewa littafin su an rasa shi ne, wasu littafan an rasa su da yawa saboda ta hanyar ƙarancin kwafi na littafan, ta yadda zai wallafa littafin la'alla daga wallafawan kuma ya yi nema wani da ya roƙe shi ya wallafa, yana ba shi kwafin shi kenan ya tafi kuma ba za a ƙara ganinsa ba, sai ya zama littafin a gurinsa kawai wancan yake. Littafin ba za a samu an yi ihtifazi da shi an kiyaye shi ba. Kuma wasu littafai da za a samu wani ya zo daga wani gari ya nemi ya rubuta musu littafi akan matsala kaza da kaza, sai ya zauna ya rubuta, yana gama rubuta sai ya ɗauka ya bashi. Amma irin wannan inda an samu wasu daga cikin ɗalibansa sun kwafi littafin, to littafin za a ci gaba da samunsa a tsakanin al'umma. To bayan nan sai malam yake cewa mu'allafatun ukhra fi sahih. Nan zai kawo wasu littafai kuma na daban da aka wallafa, su ma sun ambaci hadisai sahihai a cikin littafinsu, sai dai kuma su kai tsaye ba su sanya sharaɗin kawo hadisai ingantattun ba, amma kuma sun ambata. Wanda za a iya samun hadisai ingantattun ma su suka fi yawa a cikin littafan irin Sunanul Arba'a, wanda insha Allah malam zai yi bayani a kansu a wannan nukɗa da ya buɗe. Insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.